Arzikinta na ga Allah. Sai dai ka ce ba wata halitta a doron ƙasa face arzikinta yana ga Allah. Wato Allah shine mai azurtawa. In abinci ne, shi ke ba da, in abin sha ne, shi ne, in kuɗi ne, shi ne, ko mene ne, shi ne. Duk abin da kaga ka riƙa, shi sanadi ne kawai, da takardarka ta boko, da jarinka na kasuwanci, da dabbobinka na kiyo, da amfanin gonarka, da wani babanka mai kuɗi ne, wani kakanka mai kuɗi ne, mamanka na da kuɗi, duk wannan bai azurta. Allah shi shi ke yi. Ka lura, wasu sun mutu, iyayensu sun mutu, an ban musu gadon millions of naira, wasu ma millions of dollars an ka ban musu. Yau roƙo suke yi, bara suke yi, ba su iya ci da kansu. Kaga da wannan na sa arziki, ya kamata duk wanda aka rasu aka bari da motoci da miliyoyin kuɗi ya zama mai arziki, sai ka gaba a yi. Allah ya tsare mu. To ka diba ka gani, mushrikai zamanin Annabi sun yadda da wannan, amma mutanenmu yanzu da dama wajen wasu suke neman arziki. Kuma saboda ɓatar basira, mutum wai ya je a mai maganin kuɗi, a ce to ya kawo miliyan 3, a bashi miliyan 10. Kai baka da hankali ne? Da kura na da maganin zawa ba ta yi makanta, wanda za ka ba miliyan 3, ni zai da miliyan 3? In har ya isa ya ba wani miliyan 10, ni zai da miliyan 3? In ka kasa a ce to kawo biyu, in ka kasa a ce ka guda, har a faɗo 500,000, har 200,000, har a ce mutum ya kawo 100,000. To kai wani mai iya ba wani miliyan 10 ke jiran a kawo 100,000? Ya kamata ya fito hili ya yi duk abin da ya kamata ya yi. To waɗanda za ka bayar su an na ƙwarai, waɗanda za a baka na shirka ne, shedanu ne ke ɗauka kuɗin mutane suna kawo maka, kuma wani lokaci za su tafiya su, kuɗin ma za su fari. Bai tabbata wannan, duk yadda an kai tsahi da sihiri, wannan bai tabbata, yana da ɗan lokaci da an kai gare shi an ƙare. Allah ya tsare mu.